أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 2 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da a 15 ga watan 5 shekara 2020 da ainihin wato ɗaya, ta yadda idan masu saurare ko kallo suka gani za su ga nasa abin da ya shafi ƙadiyya ta wato ‘yan uwanmu Falasɗinawa. Ina so in ɗan yi magana ne a takaici, saboda wannan matsalar tana faruwa a daidai lokacin da na lura mafi yawancin musulmi, la'akari da shagulgulan sallah a wasu guraren su suna zaune lafiya lau, ta yadda suna iya yin sallar lafiya lau ba tare da fuskantar matsala ba. Ya zamanto watakila ‘yan uwan namu da ke Falasɗinu su iya samun addu'o'i daga gurinsu ma abin zai ɗan yi wahala ƙwarar gasken gaske. Sai na ga akwai buƙatar in ɗan tunatar da mutane akan abin da nake so in ɗan ja hankalin mutane akan shi yanzu, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Abin da nake so in yi magana akan sa yanzu shine, idan aka lura za a ga na yi magana akan abin da ya shafi shine ‘yan uwanmu a Falasɗinu da ke akan masallacin kuma Masjidul Aqsa. Shine abin da nake so in ɗan yi magana a kansa a gurguje, amma cikakken karatun zai zo gobe ne insha Allahu a shafin Sarki Zaki da izinin Allah. Insha Allahu. Cikakken karatun zai zo gobe a shafin Sarki Zaki. Mun sani cewa gab da Ramadan ya ƙare, a tarzoma ta fara tashi a Isra'ila a ƙasar Falasɗinu, yayin da Isra'ila ta je ta jefa manya-manyan makamai, ta yadda ya zamanto su irin wannan sallah da muke haɗuwa a yi ta ta idi, abun bai yiwu ba ta ainihin wato hanyar daɗi. Wannan shine abin da ya faru. To babban jan hankalin da nake so in yi a nan wata matsala ce da take muhimmiya. Wannan matsalar kuwa ita ce, akwai ‘yan uwanmu ‘yan ɗariƙu, akwai wasu daga cikinsu da zaka ji suna faɗa cewa duk wani tushen wahabi ta'addanci, duk wani tushen ta'addanci sai su ce maka wahabiyawa ne, ma'ana wanda suke da aƙidar ahlus sunna waɗanda ake ce musu ‘yan izala sai su ce maka su ne, haka suke faɗa. A daidai lokacin da inda a ce yanzu wani abu ne yake faruwa na kai ma wata al'umma farmaki, wasu da za su je su yi shi da rigar ahlus sunna, yana tabbatar muku da a ranar da abin ya faru da yanzu ka ji daga wasu daga cikin 'yan ɗariƙun nan suna ihu dama sun ce tushen ta'addancin nan wahabiyawa ne. So amma har yanzu da matsalar nan ta fara faruwa ta Falastinu, ku duba da kyau ku gani wane malami ne daga cikin malaman 'yan ɗariƙun nan da idan abu ya faru yake wuf ya fito ya ce ai tushen ta'addanci wahabiyawa ne. Wane malami ne ya fito ya tuhumci Isra'ila da ta'addanci ga abin da take kai farmaki ga mutanen da ke Falastinu? Wane ne wannan? Ku duba da kyau ku gani. Za ku ga ko wani ya yi magana yanzu, sai dai in mun yi magana yanzu ya fito ya magana. Amma ku duba ku gani lokacin da aka ce ga wani rahoto ya fita, wata jarida ta buga, wanda ita ma kanta jaridar ta zo ta apologizing daga baya akan abin da ta rubuta akan Malam Isa Pantami. Amma abin yana faruwa shikenan wasu sun samu abin magana a cikinsu, sai gashi sun fito ana ta magana cewa ai tushen ta'addanci wahabiyawa ne, kaza kaza kaza, sun samu magana. To ba mu sani ba Maganar da suke faɗa, suke cewa tushen ta'addanci Wahabiyawa ne. Yanzu Isra'ila da take kai farmaki ga Falasɗinu a masallaci ɗakin Allah, Isra'ila waye koya mata wannan kai farmaki? Shin Wahabiyawa ne suka koya ma Isra'ila wannan ta'addancin na kai farmaki ga Falasɗinu a ɗakin Allah? Wahabiyawa ne? Idan ka ce eh, Wahabiyawa ne, sai mu ce maka to ai ba za ka yi gaskiya ba Allah ya yi ƙarya, sai dai Allah ya yi gaskiya kai kai ƙarya. Al-Imam Ibn Jarir Tabari, Allah Maɗaukakin sarki ƙarƙashin faɗinsa da ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, sai ya ce faman itada ba'da dhalika falahu adabun alim. Sai malamai suka ce wal itida'u wat ta'addi wal udwan ma'anarsa shine az-zulm, zalunci. Muhammad bin Jarir bin Yazid bin Kathir bin Galib al-Amili Abu Jafar at-Tabari, wanda ya rasu hijira 310, a cikin littafinsa Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayil Qur'an, cewa wal itida'u, idan an ce ta'addanci shine tajawuzul haddi, ka wuce gona da iri, alladhi haddahu Allahu li ibadihi, iyakar da Allah ya jawo bayinsa, ila gairihi, zuwa ga iyakar da bai ce akai ba. Sai ya ce kullu mutajawizin haddan wa kullu mutajawizin hadda shay'in, duk wani wanda zai wuce gona da iri akan wani abu, ila gairihi, zuwa ga waninsa, sai ya ce faqad ta'addahu ila ma jawaza ilaihi, ya tsallake zuwa ga iyakar da wato bai kamata a ce ya tsallake ba. Sannan za mu ga cewa idan ta'addanci da ma'anarsa kashe mutane shine ta'addanci, to sai mu koma tarihi magani, ba tarihin wani mutum ba da za a zo ana saɓani ya inganta ko bai inganta ba, a'a, tarihin da duk duniya ba ta yi saɓani ba cewa eh, haka tarihin yake, shine nawa? Na littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kowa ya san haka yake. To sai mu koma Ƙur'ani mu gani. Wayannan mutanen yanzu da suke kai farmaki ga musulmi, ga masallaci ɗakin Allah Falastinu, a Falastinu, daga cikin ta'addancin su mafi girma a doron ƙasa da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari, babu kamar kashe annabawan Allah. Allah ya ce wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Kaga sai ce ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Wa duribat alaihim adh-dhullatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Allah sai ce zalika bi annahum, wannan abin ya faru ne saboda kanu yakfuruna bi ayatin Allah, suna kafirce ma ayoyin Allah. Sannan wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, suna kashe annabawan Allah babu kowane irin dalili. Sannan bayan suna kashe annabawan Allah babu kowane irin dalili, sannan wa yaqtuluna allazina wa zalika bima wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqqi zalika bima asaw wa kanu ya'taduna, in ta'addani. To duk wanda Allah madaukakin sarki isa masa suna dan ta'adda, ko an yadda ko ba a yadda ba, ko an aminta ko ba a aminta ba, ko an karɓa ko ba a karɓa ba, ko an bi ko ba a bi ba, wannan sunan yana nan a matsayin na ɗan ta'adda, kuma babu mahalukin da ya isa ya canza wannan. Wannan shine abin da waɗannan mutanen suke yi, ‘yan ta'adda. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya kira su ya ce musu ‘yan ta'adda ne. In kai farmaki yanzu ga wasu mutane a masallaci ɗakin Allah a kashe su ta'addanci ne, wanda na tabbatar da kashe gari guda kaf ɗinsa a wajen Allah bai kai ɓannar kama annabin Allah a kashe ba. Da su kuma wayannan mutanen a tarihin su Allah ya ce wa yaqtuluna nabiyina, suna kashe annaban Allah. A suratu Ali Imran haka Allah ya ƙara faɗa ya ce duribat alaihim ad-dillatu aina ma suqifu Illa bi hablin minan nasi wa hablin min Allah, illa bi hablin min Allah wa hablin minan nasi wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim al-maskana. Sai ya ƙara cewa zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqqin, suna kashe annabawa babu wani dalili. Zalika bima asaw wa kanu ya'taduna, saboda saban da suka yi kuma mutane ne 'yan ta'adda, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa akan waɗannan mutanen. To sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, sai ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'taduna, yan ta'adda ne. To amma tare da haka ga wanda Qur'ani ya kira ya ce musu ‘yan ta'adda, to sai suke cewa wai wahabiyanci su ne tushen ta'addanci. To yanzu muna tambaya, Isra'ila da take kai wannan farmakin, shin wannan ta'addancin wajen wahabiyawa suka koya suke kai farmaki ga ɗakin Allah? In ka ce eh, to ƙarya kake, maƙaryaci ne kai, ka ƙaryata Ƙur'ani. Dan lokacin da Ƙur'ani yake faɗa sun yi ta'addancin kashe annabawan Allah, wanda ya fi wannan ta'addancin da suke yi a lokacin da Allah bai ma aiko annabin ba, hadisa ta faru ne kafin Allah ya aiko annabi. Shi kuma lokacin wajen wani bawahabi suka koyi kashe annabawan Allah. Amma tare da haka za ku ga wasu daga cikin mutanen nan ba sa matsa lamba da cewa Yahudawan nan su ne ‘yan ta'adda ko su ne tushen ta'addanci, amma wasu daga cikinsu saboda tsabar hikidu da ƙiyayya da suka ɗauka suka sa a zuciyarsu ta ahalus sunna, to sai su ce a ai tushen ta'addancin nan ma wahabiyawa ne tushen ainihin wato ta'addanci. Ga wanda Ƙur'ani ya kira shi ya ce ɗan ta'adda ne, sun ƙyale shi ya zauna lafiya. Wanda bai da sunan ta'addanci a Ƙur'ani kuma a sai suka ƙyale shi ya zauna lafiya, kullum shi suke tuhuma, shi suke jinginawa ta'addanci. Shi yasa malamai suka ce wa ammal udwanu fa huwa al-fa'alanu min at-ta'addi, yuqalu minhu, akan ci ada fulanun fi kaza adwan wa udwanan wa atada ya'tadi i'tida'an, wa dhalika idza tajawaza haddahu gulman wa baghyan. Da haka za mu ga Allah yana ƙara faɗa wa mutanen nan, yana cewa iz akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka alƙawari da ku, inji Allah, muka ce muku la tasfikuna dima'akum, kar ku zubar da jininku, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kasashen ku ya kori sashi daga gidajenku, thumma aqarrtum wa antum tashhadun, sannan kuka tabbatar da wannan alƙawarin. Sannan Allah yake thumma antum haula'i, sannan sai gashi ku ɗin nan taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tabaharuna alaihim bil ismi wal udwan. Sai gashi hatta a sashen su ma Allah ce kuna taimaka wa juna akan ta hanyar zunubi da ta'addanci da wuce ainihin wato gona da ainihin wato iri, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wayannan Yahudawan ne Allah ya ce wa annabi wa tara kathiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin su yusari'una fil ismi, suna gaugawa cikin zunubi, wal udwan, da wuce gona da iri, wa akalihim as ga cin haram din da ko shubha babu. Allah ya ce labi sama kanu yaf'alun, tir da irin wannan aikin da suke yi, in ji Allah subhanahu ainihin wato wa ta'ala. Wa'annan mutanen su ne wanda Allah ta'ala ya ce alam tara ilal ladina nuhu anin najwa, baka ga mutanen da muka hana su muka ce su daina zuwa duk wani mitin da suka san cewa ya saba ma Allah ba, thumma yaquduna limanuhu anhu, sannan suka koma zuwa ga mitin ɗin da aka ce su daina halattar irin shi. Ya duk wani mitin da za a jagoranta wajen ya za a shirya wa musulunci makarkashiya da musulmi, ka je ka bincika za ka ga suwa suke jagorancinsa. Wa yatanajawna, za su ci gaba da yin mitin bil ismi wal udwani wa ma'asiyatir rasul, da zunubi da ta'addanci da wuce gona da iri, sabawa manzon Allah. Wa idza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, idan sun zo gurinka za su gaida kai da abin da Allah bai gaida kai ba. Suwaye suke cewa annabi salamu alaikum? Suwa suke cewa annabi ra'ina da sunan zagi? Wayannan Yahudawan ne. Da haka Allah ya hana, ya ce wa sahabbai ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu durna.
Shi yasa Allah ya ce wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqul. Allah ya ce hasbuhum jahannam yaslawnaha fa bi'sal masir. Da Allah ya gama sai ya kira mu ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza tanajaytum fala tatanajaw bil ismi wal udwani wa ma'asiyati ar-rasul wa tanajaw bil birri wat taqwa wattaqullaha alladhi antum ilayhi wattaqullaha alladhi ilayhi tusharuna. To wa'annan mutanen su ne wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa. To ba su kaɗai ma, da ragowar kafare wanda suka miƙe wajen yaƙar addinin musulunci. Duk kafarin da tashi ya ɗauki makami yaƙi musulmi ba wani dalili, ɗan ta'adda ne. Da haka Allah ya ce wa al'ummar musulmi wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Kenan wanda ya tashi ya yaƙe ku babu dalili ɗan ta'adda ne. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato faɗa. Sannan Allah yake cewa kaifa in yadharu alaikum, ta yaya waɗannan mutanen idan suka samu dama a kanku, la yarqubu fikum illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum aktharuhum fasiquna. Sai Allah yake ishtaru bi ayati llahi thamanan qalilan, sai ya ce fasaddu an sabilillahi innahum sa'a ma kanu ya'malun la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma. Sai ya ce wa ulaika humul mu'tadun, wa'annan mutanen su ne ‘yan ta'adda in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To na haka wannan na kawo kaɗan daga cikin ayoyi ne a Ƙur'ani. Da haka matsala ce guda biyu kaɗai yanzu saƙonmu. Saƙo na farko zuwa ga al'ummar mu ta musulunci, a daidai lokacin da ku kuke bukukuwan sallah, kuke murna, kuke iya yin zirga-zirga ku kai ku dawo. Ku tuna cewa akwai ‘yan uwanku a wani yanki wanda abin da ke haɗa mutane na addini ya haɗa, wanda ‘yan uwantaka ta addini ta fi ‘yan uwantaka ta nasaba. Don haka a daidai lokacin da su ba sa iya yin wannan, na farko mu dinga jin a jikinmu, kada mutum ya ɗauka cewa saboda suna wata ƙasa, a'a, idan jifa ta tsallake ka ta faɗa kan uban kuwa, kai tunda matsalar ba ta zo kanka ba, kai ba ta shafe ka ba, kada kai haka. Abinda Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, da mu'mine maza da mu'mine mata duk inda suke a duniya, sashi ya kamata a ce ko ya waje bai zamanto yana ƙaunar sashi. Da haka wannan shine, kar ka ji cewa matsala ce da bata shafe ka ba, dan ƙadiyya ta karɓan masallacin Qudus da tahariri na Falastinu nauyi ne da ya rataye dukkan musulmin duk duniya, kuma wannan nauyin ba zai sauka ba sai ran da muka karɓo tukunna aka karɓo sannan zai sauko. In kun ga na zo na yi magana akan ƙadiyya ta Falastinu ko, to ba mamaki ni ma nan da shekaru wani yana iya zuwa je ɗauko wannan karatun ya ce ai tunda ana zargin wa'ancan mutanen da ta'addanci, su fa wanda suke kai harin nan yanzu fa ba fa 'yan ta'adda ba ne ba, amma wanda za a kai wa hari ya kare kansa shine ɗan ta'adda. Ba mamaki ne ma kaga an zo, to ni ba mukami zan nema ba, ballantana ka zo kai mun hujja ka ce ai ni ma ana zargina da ainihin wato ta'addanci ko kaza ko kaza ko kaza. Dan haka mu dinga jin cewa lallai kaman wani ɓangare ne namu aka ainihin wato taɓa. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma, a wanda wannan bala'in bai shafa ba, ya kaddara idan shine abin ya zo masa, na san ko ba komai ka ji abin a ranka, abu na farko ɗaya kenan. Sannan kana musulmi ya zamanto kana iya taimaka musu da mafi ƙarancin abin da za ka iya yi shine addu'a. Allah ka yi musu mafita wanda suka samu kansu cikin wannan yanayi, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ci kansu, ya yi musu rahama, Allah kuma ya karɓe su a matsayin shahidai. Wannan shine abu guda biyu da mafi ƙaranci idan kana musulmi za ka ji damuwa a ranka cewa an taɓa wasu al'umma wacce addini ya haɗa ku da su, kuma Allah ya wajabta maka ƙaunace su. Ɗaya kenan. Sannan kuma na biyu, kai musu addu'a halin da suka samu kansu a ciki, Allah subhanahu wata'ala kai musu mafita. Sana abu na uku, saƙonmu a wasu daga cikin malaman ɗariƙu, ba duka ba, wasu da zaran abu ya faru idan ana tuhumar wasu a cikin mu da ta'addanci, yadda suke yin wuf sai su ce tushen ta'addanci wai wahabiyawa su ne tushen ta'addanci.
To tambayar da muke musu, ga ayoyin Qur'ani mun kawo. Wannan ta'addancin da Falastinu take yi, na farko na tabbatar ba wanda ya yi magana yanzu a cikinsu. Duk wanda kaga ya yi magana yanzu, to sai dai in bayan mun yi magana yanzu kaga ya fito ya yi magana. To tambayar da muke musu, wanda suka ce tushen ta'addanci Wahabiyawa ne, wannan ta'addancin da Isra'ila take yi na kai farmaki ga mutanen Falastinu, dan Allah Wahabiyawa ne suka koya mata a gurinsu ta koya ciya su je su kai farmaki ga mutanen Falastinu? Sannan abin da suke yi yanzu su ya dace su wa Falastinu haka? Wannan ba ta'addanci ba ne? Shi yasa da zaran abu ya faru sai ku fito ku yi magana, ku yi ta ihu Wahabiyawa tushen ta'addanci. Wannan abin ba ta'addanci ba ne? Idan kun ce Wahabiyawan su ne tushen ta'addanci, ga ayoyin Qur'ani mun kawo. A tarihin Yahuda har annabawa sun kashe, kuma wannan ƙadiyyar ta faru tun kafin Allah ya aiko annabi. Bayan da Allah ya aiko annabi, Allah ke bashi labari. A lokacin ta'addanci na aji a kashe annabawan Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. To shi kuma wannan ta'addancin na zuwa a kashe annabawan Allah a lokacin da Allah bai ma aiko annabi ba, Yahudu ya koya musu ta'addancin da suke iya zuwa su je su kashe ainihin wato annabawan Allah? Wannan tambaya ce. Na yi takaitaccen bayani ne yanzu, kuma insha Allah gobe da ƙarfe 4:30 kamar yadda aka saba zan yi karatu kan wannan matsala, kadiya ta Falastinu kawai a shafin Sarki Zaki, mutane su ainihin wato tara. Wannan shine. Da haka ƴan uwa a sa su cikin addu'a. Na tabbatar muku da wata matsala ce ta faru wacce za a nassaba ta zuwa ga wani ɗan izala, wallahi da yanzu wasu daga cikin malamai sun cika Najeriya nan da hayaniya, suna nan suna ihu, ai dama mun faɗa muku mun ce Wahabiya wannan tushen ta'addanci ne, ai kaza ai kaza. Amma sai gashi ana kai wa Falastinawa farmaki, ba wanda ya fito ya magana a cikin su, saboda su a gurin su kai wa Falastinu farmaki ba ta'addanci ba ne, kuma Yahudu a gurin su ba nan ba ne tushen ta'addanci, ba su da matsala sai ‘yan izala, haka suke kallo. Sannan kuma maganar da shehinsu ya faɗa, wanda na ga wasu na ta ƙoƙarin kare ta a cikinsu, na maganan aljanu. To ai yanzu tunda akwai aljanun ‘yan ɗariƙu sama da wajen biliyan 3, a ciki akwai muƙaddamai miliyan 200. To don Allah ‘yan ɗariƙu su roƙi shehi ya yawa girman Allah ya taimaka wannan harin da ake kai wa musulmi a Falastinu. Maganan ya ce yana jiran sai an yi kidnapping ɗin wani ɗan Tijjaniya a tattauna da su, sannan ya tura su ƙwato ɗan Tijjaniya. To wayannan aljanun biliyan 3 da ya faɗa, gashi nan yanzu ana kai wa musulmi farmaki a Falastinu. A wa shehi magana ya duba girman Allah, wa'annan aljanun biliyan 3, wannan aljanan biliyan 3 da miliyan 200 muƙaddamai da miliyan 1,150 da suke nema wanda za su zama shehinai. A wa shehi magana ya duba girman Allah, in dai da gaske ne wa'annan aljanun. To dan Allah ya tura su su kai wa al'ummar musulmi gudunmawa a Falasɗinu akan farmakin da ake kai musu a cikin kwanakin nan na ainihin wato sallah. Wannan mu shine abin da muke ba. Amma ya ce zai tattauna, zai nemi gudunmawarsu yadda za a yi maganin masu zagin waliyai. Ga ɗakin Allah ana kai masa hari a Falasɗinu, ga musulmi ana kashewa, bai tattauna yadda aljanu za su kai gudunmawa a can ba. Dan Allah in dai da gaske ne, muna kira don Allah ya ba da gudunmawa wa'annan aljanu biliyan 3 miliyan 3,000, to a tura su su kai farmaki ga musulmin Falasɗinu da ake kai musu ainihin wato hari wajen ‘yanto su da ‘yanto ɗakin Allah daga halin da yake ciki. Wannan shine abin da al'ummar musulmi take buƙata. Kuma na faɗa na ce wannan ƙalubale ne gare su. Saboda haka mu muna ci gaba da addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya mana mafita ga baki ɗaya. Ibadun da muka yi Allah maɗaukakin sarki ya karɓa. Zan yi karatu cikakki, kuma muna nan insha Allah zan zo in tattauna matsala akan abin da ya shafi harkar nan ta ta'addanci da kullum wasu yawa. Wannan yanzu ƙalubale ne gare su. Yawa, sai su duba su gani Falastinu yanzu da ake kai farmaki Yahudawa, waye ya koyi ta'addanci daga wani? Shin Wahabiyawa ne suka koyi ta'addanci daga Yahudu, ko Yahudu ne za su koya daga gurinsu? Waye zai koya daga gurin wani? Wannan shine abin da zan faɗa, bana so in cika mutane da magana.
Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.